Ka tafi gun aiki a makare ko kuma ka zauna a gida ranka ya ɓaci, gwanda ka zaɓi guda ɗaya a cikin biyu. Namiji ya zama kaman jelar raƙumi, duk inda aka ja shi sai dai ya miƙa wuya.
Ya kaji ƙanshinsa?
Ƙanshi ne mai daɗi.
Na gode sosai. To yau me za a dafa da daddare?
A kike da mu, duk abin da kika dafa mun ai daidai ne. Ko kuwa?
To mu je in raka ka.
Bismillah.
Aikin banza. Mun ga magajiya ma.
Kai?
Ke,
Na'am?
Ina breakfast ina yake?
Yana kicin a cikin flask.
Wai kina nufin wannan kwantan abincin zan ci? Mm? To wallahi ba zai yiwu ba. Inda kuka ci sabon abinci, haka ni ma nake buƙatar na ci sabon abinci a gidana. Don haka ki saurin tashi ki je ki dafa mu, idan ba haka ba kuma na sauya miki kamanni.
Babu alamu da suke nuna kina da ciwon hauka. Amma wasu lokutan ayyukanki sukan nuna haka.
Ke? Daga ta iya matsayin ki fa. Ko ba ki gano ko wanda ya ijiye ki baya faɗa ba mai masa ba. Barantana ke karan kaɗa miya.
Ki yi haƙuri ki roƙe ni in yi miki dan shi, dan shi ne kaɗai wanda ya isa a wurina.
Kiran la matsa. Ni fa duk wani kisa da munafurci da kisisi na mace wallahi a tafin hannuna nake ganin ta. A'a. Ke, malama wai me ya faru ne? Me yake faruwa ne wai?
Ah, Wai da ni kike? Ai na yi tunanin waya kike.
Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Ya kamata fa ki shiga cikin hankalinki, ki kalle ni da kyau. Kin ga na kama da 'yar ƙauye ko kin ga na kama da wanda zaki raina wa hankali?
Ikon Allah. Ni fa ina yin duk abin da zan yi in kauce miki, saboda ni zaman aure ne ya kani gidan nan ba wai fitina ba.
Kin ga, dakata. Kafin ki fara cika ni da wannan surutan naki marasa kan gado marasa amfani, ki fara ijiye wannan kayan tsafin da suke hannunki tukunna, domin ba zan yadda na dinga shekansa koyaushe ba, wanda kike sa a ɗaki ma ya ishe ni.
Haba uwar gida sarautar mata. Wannan ba kayan tsafi ba ne, turaren wuta ne. Baki ji yadda gidan yake wani bashi-bashi ba?
Wannan damuwarki ce. Ba zan yadda ki lalata min gida ki shiga tsakanina da mijina ta hanyar kirsa da munafurci ba. Ya zama dole ki kashe wannan asirin naki.
A'a, gaskiya ba zan kashe ba. Ba na son mai gidana ya dawo ransa ya ɓaci saboda jin wani abu ƙarni-ƙarni ko kuma wari-wari.
Me kike nufi? Kina nufin ƙazama ce ni ko kuma kina nufin ni nake wari?
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Ina son in yi duk abin da zan yi in burge mijina saboda na samu rahamar Allah.
Sai dai ki canja wata hanya, amma ba wannan ba. Ke duk wani bala'i fa da masifa da kike ji da shi, na shirya mata a cikin gidan nan.
Tsaya, tsaya. Kada ya dan ba za ki da ni. Ba ki da labarin haɗa ƙirjin kishiyoyi yana janyo wa mai gida masifa da talauci?
Ke kika san wannan, ba wani abin da zaki gaya min wanda zan ɗauka. Ki kashe wallahi. Wallahi sai.
Kai, ya dai?
A'a,
Me yake faruwa ne?
babu komai, ka shammace mu sanda zuwa.
Ai bai kamata ki ce masa babu komai ba. Irin bayanin da kika min shi yafi dacewa da ki masa. In dai ba da gaske guban kike zuba mana a cikin gida ba. Shi yasa na ga ana ta rawan kafa, ashe da wani abu a ƙasa.
Har yanzu ban fuskanci menene yake faruwa ba. Ya kamata a yi min bayani.
Ya kamata kuwa ka fahimta tunda kana shigowa cikin gidan nan ka ci karo da gurɓatacciyar iska mai cike da asiri a cikinta. Ko da yake ba za ka iya tantancewa ba tunda ka saba shakanta a cikin ɗakinka.
Maryam, me yake faruwa?
Wallahi ban san me take nufi ba. Kawai na ɗauko turaren wuta don in turara gidan nan. Kawai sai ta ce min wai turaren asiri ne.
Kawai? Kawai? To idan asirinki zai yi tasiri a kan shi, amma ni baki sai yayi a kaina ba.
Idan dai turare ne mai ƙamshi a cikin gidan nan, ina so a saka shi. Saboda ni mai son ƙanshi ne. Sannan kuma zan iya ɗaukan tukuici in bayar aje a kai wa bokan da ya turaren.
Allah buwaye gagara misali. Yanzu ashe har sanmu da asiri ya zama abin nema ruwa a jallo, har kake alfaharin zaka iya ɗaukan kuɗi ka ba wa boka don ka biya kuɗin asiri?
Na
Ƙyale ta, kar ki ce komai. Lokaci ya ishi kowa. Lokaci zai alƙalanci. Ke kuma ina so ki gane wani abu ɗaya. Duk abin da ke aikatawa ki ci gaba da aikatawa. Na san cewa sheɗan da danginsa suna marhaban da ke. Amma ki sani, akwai lokacin da zai zo ki gane cewa shi sheɗan ɗin ba masoyinki ba ne, maƙiyinki. Wuce mu je.
Ai ka jima kana faɗar haka, amma kai ne shedan da jama'arsa za su yi tasiri a kanka. Kai ne abin marhabin, shanyayye kawai. Shanyayye! Shanyayye!
Wato weekend ɗin ba zan samu mota ba kenan.
To ya za ka yi? Ai kai ne mai gida. A'a. Anti, lafiya baki shirya ba kin manta yau za mu je supermarket?
Ki dalla rufe min baki. Ki asuwa, karan kaɗa miya. Ki bari ne da isasshe baki ba. Ina fatan idan hankalinka ya gushe, lissafinka bai gushe ba, domin yau ni ce da kai. Ba zan taɓa yadda ka ƙirƙiri wata tafiya mara tasiri ba. Ko da akwai hakan ma ba a gidanka ya kamata a yi ba. Adali ya kamata a yi wa, ba wai kai ba. Wai baka samu labarin ranar tashin alkiyama masu irin halinka a karkace suke tashi ba?
Haka ne. Ai ke bai kamata ki buɗe baki ma ki magana akan hakkin aure ba. Saboda me? Ba abin da kika sani game da hakkin zamantakewar aure. Ki dinga ɗan koyan irin abubuwan da Maryam take yi ko da kaɗan ne. Ta yiwu na sake karkatawa daga gefen nan dawo gefen ki in ɗan kalle ki kaɗan. Mu je.
Ina? Ka duba agogonka. Sauran awa 3 girki na ya shiga. Kuma ni ba zan yadda ka fita ka je ka shiga hakkina ba fa.
Ko? Idan ba ta fa ki zo mu wuce.
Jafar!
To, anti me za mu taho miki da shi?
Kan uwarki da ki taho min da shi. Sha sha sha.
Salamu alaikum. Kai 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 kai.
Me zan gani haka ne Safna? Kada lokacin da nake baki labari ne ya zo. Har kin fara cin baƙin cikin kishiya?
To tsaya ki ji. Lallai keken rako mata duniya. Akan wannan fatalwar za ki tsaya kina kuka kina zubar da hawaye kina ɓata ranki? A dole kishi take mu ɗauke ta kuma face fatalwa.
Ba za ki iya kiranta da abin da ya fi haka ba. Amma shi a wajen shi gani yake kamar hurul aini. Ko hasken farin wata baya gani idan tana kusa da shi. Kwata-kwata ban yi zaton haka abin yake ba. Amma imagine wai har yana cewa in koyi irin abin da take yi.
Ai dole ya gaya miki haka, ke ba kin kwanta bacci ba, sai da na gaya miki wannan yariyan ba zaune take ba haka kawai ba. Amma kin kwanta bacci har da munshari. Haba, tana ciki ne?
Sun fita tare da ita. Ina gab da karɓar girki na suka fita.
To alhamdulillah.
Ni kamar ma wani ƙauri-ƙauri fa nake ji cikin gidan nan.
Girkin da na ɗaura ne na zo.
Kin ga abin ya fara tabbata kenan.
To amma baka tunanin mu za mu iya shiga cikin lokacinta?
Sai mu shiga cikin lokacin nata, na gwammace hakan ta faru. Akan dai in zauna a cikin halin da nake ciki, tunda na zama wanda bani da kwanciyar hankali. Ita ta bakanta min rai, ke kuma ki zo ki ta kuka ina rarrashin ki amma ki ki sauraro na ma.
Dan Allah dan Annabi dai ka yi haƙuri. Idan na yi ƙoƙarin haƙura, sai zuciyata ta tunatar min da abin da mahaifiyata ta faɗa min, wanda a halin yanzu tana ƙarƙashin ƙasa. A dalilina ana zaginta, ba ta cin karo da maganganu masu kyau sai munana.
Shin wa ya gaya miki cewa idan mutum ya mutu, banda abubuwan alkhairansa da kuma sadakatu jariya, ba abin da yake bin sa? Kuma baya ga haka, ya kamata ki gane cewa idan fa mutum ya zagi iyayen wani, nashi ya zaga, saboda haka babu abin da zai faru da iyayen wanda ya zaga.
Na ji daɗi da wannan maganar da ka faɗa min. Amma kana ganin wannan ita ce hanyar da za mu bi mu zauna da Safna? Kar fa ka manta, zaman aure ibada ne ba dambe ko faɗa ba.
To ya zan yi mata? Ni dai ina iya bakin ƙoƙarina. Na zaɓi in batta a haka ne har lokacin da ta gani ya dace ta gyara da kanta. Saboda me? Ni ina zaman ibada da ita. Na tarare ta, na yi iya bakin ƙoƙarina, amma ita kuma ta zaɓi ta zauna haka, ya zan yi mata?
Ni dai dan Allah yanzu ka yi haƙuri. Ni har abada ba na son ga ka dawwama cikin baƙin ciki sai dai farin ciki.
Ba da gaske kike ba.
Me yasa ka ce haka?
Ah, to ga alama a fuskar ki mana.
To, yanzu ka rufe fuskarka.
Na rufe.
I love you so much, mijina.
Na gode.
Ai in gaya miki ƙawata, ba a bauri da sanyin jiki. Idan kina so ki zama wata fa a gidan mijinki, kin tashi tsaye. To ya kamata ki tashi tsaye. Ki ci ɗamara akan zaman gidan nan.
Ki gaya mata shi yasa nake ji kamar in mata ɗan karan duka, ta zauna wancan kucakar tana juya ta kamar waina. Wacin ina magani da na kawo miki ne?
Na ce muku na fa yi amfani da magungunan nan gabaki ɗaya. Ba ku fa gane me nake nufi ba, har yanzu fa Jafar baya kusanta na.
Aha, shikenan an riga muku farraƙo ke da mijinki. Ke da shi sai dai a mafarki.
Wallahi ba zai yi ba.
In za ki ci ɗamaran dawo da mijinki ki ci ɗamara.
A'a, wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah da Annabi akan mijina. Sai na kula mutum.
Malama zauna, ba haka ake nufi ba.
Ya haƙuri zauna. Ina wuni? Sannu da zuwa.
Ina wuni? Anti, kin ga kayayyakin da aka siya na zaɓa mana iri ɗaya.
Ke ce matsiyaciya. Ke ce mayunwaciya. Amma ni ki kalle ni da kyau, ba yunwa ko tsiya a tattare da ni.
Allah ya baki haƙuri. Ai ba laifina ba ne, shi ne ya ce a kawo miki.
Sai kuma ki, kun ga mu ci gaba da hira ƙawayena, in ta gama kaushin karnukan da take za ta shiga ciki. Ke! Zo! Shin hankali, ni za ki bar wannan kaya? Dala zo ki ɗauki kayan siyanki.
Cinga. Ga ta. Ga ta mai gami a ciki. Ko min kayan. Irin wannan kayan ai san barka. Wow. Ƙawata. Wannan zaɓen ta ne ko zaɓen shi?
Kai kai kai. Ai wannan zaɓin Jabir ne, kin san ɗan gaya ne ya iya zaɓa.
Ke buɗe shi.
Shi yasa nake taya ƙawata baƙin cikin wannan kazar a cikin gidan.
Ka amma sun yi kyau wallahi. Kawai. Ah, na manta yana ciki ba.
Ki dai a hankali.
Ƙawata, ba za mu tafi an ɗan ba mu wani abu daga ciki.
Ya ɗauki duk abin da kike so.
Tala.
Wallahi ni ma ba za a bar ni a baya ba.
Eh, zan yi tafi.
Ya ma da gidan Hajja Fatin kawai. Eh, ba damuwa. Sai dai ki bari kawai. To yayi. Aha, sai an jima. Ai na zata za ka yi haramtacciyar kwana, kamar yadda ka shiga haramtaccen lokaci. Mutum ya yi komai dai yana sane. Amma ya sani babu makawa zai tashi gefensa a shanye ranar da baki ba zai yi magana ba.
Ina wani air freshener ɗin da na siyo ɗazu?
Ai baka bani a hannuna ba, ballantana ka tambaye ni. Na fa gaji da wannan kwanciyar da kake min. Na gaji.
Kin ga, yanzu ba zamanin rigima ba ne. Zamanin rigima ya wuce. Zamani ne na fahimtar juna da kuma yin abin da ya dace. Kin gane ko?
Ai baka nemi mu fahimci juna ba, baka nemi mu zauna lafiya da ni da kai ba. In dai har kana neman zaman lafiya da ni, ka koma ka gyara dukkan abin da ka bata.
Me kenan?
Ka saki wancan, ka sake ta, mu zauna daga ni sai kai.
Amma dai wasa kike ko? Saboda ke ma kin san cewa babu yadda za a yi in sake ta. Akan me zan sake ta? Ni idan kin tsaya kin kalli tsari na zaki gane cewa gaba ɗaya babu saki a cikin chapter. Daga ke har Maryam ba na tunanin wani abu ya raba mu da ku sai mutuwa. Da kuma abin da na buƙata.
Ya ƙare.
Ban gane ya ƙare ba. In kawo abin da sannan kice ya ƙare? Wai me yasa kullum idan na siyo abu a gidan nan da ke da abokin zaman ki na raba muku, kullum ita sai ta killace nata amma ke kuma sai ki banzata da naki? Saboda me? Tambayar ki nake yi.
Kai ya kamata ka ba kanka amsa. Dan ni kan bacci nake ji.
Haka ne.
Ban gane ba.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya kwanan ɗakin nan da ƙazantan nan da wari haka ba. Na gwammace in tafi falo in kwanta.
Baka isa ba da a yaya kake kwana?
A'a, yanzu na gane bambancin. Na san ƙanshi, na san tsafta. Saboda haka na gwammace in je falo in kwana akan nan gurin. Duk wani hayaniya da ke akan magana in baki kwananki. Ba ƙwace miki kwana zan yi ba, amma dai sai dai in kwana a falo.
Kaga, wallahi baka isa ba. Na fa gaji da wannan wulakancin da kake mun. Idan baka so na ne ai gwanda ka gaya mun. Ka faɗa mun.
Mace ƙazama a haɗa ta da ƙazami kamar ta ci banban.
Sannan ku da zuwa. Kun zo lafiya?
Lafiya.
Madalla.
Na gagara samun duk wata dama da mace take samu a wajen mijinta malam. Kuma bayan haka baya ma kusanta ta ballantana ya raɓe ni. Malam gabaki ɗaya duniyan nan ta mun duhu akan mijina.
Ah, to wannan ki ɗauka ya zama tarihi, wannan magana ta zama tarihi. Za ki zama yadda kike so a gurin mijinki. Duk yadda kike so haka za ki da shi. Ita kuma wadda ta yunƙuro take so ta shiga miki wani al'amari, ya kike so a mayar da ita? Mu mayar da ita tattabara ko kaza ko komage, ko a mayar da ita gafiya ta ruga ta shiga jeji gabaki ɗaya.
A'a ka ga malam, ba ma son ɗaya ko ɗaya daga cikin abin da ka lissafa. Abin da muka fi so, ka maida ta ta kasance tamkar kamar mujiya a gare sa. Jikinta kuma ya kasance mai warin jaba. Sannan a ƙuntata masa ɗakinta ya kasance kamar kabari a gurinsa.
Wannan ai ƙaramin abu ne a cikin aikinmu. In dai har za ku biya yadda ya kamata, wannan ba komai ba ne.
A'a, kaga malam, ƙawanmu za ta biya. Mu dai fatanmu ka taimaka mata. Kaga tana cikin mawuyacin hali malam.
An gama. Wannan ba komai. Bari mu gani. Kin ga wannan? To shi za a yi duk yanda za a yi ai ƙoƙari ya taɓa gashin kanta.
Gashinta kuma malam?
In dai ya taɓa gashin kanta, magana ta ƙare. Shi kuma ba shi ba kowa. Uwarsa ma ba zai gaida ita ba sai kin ba shi izini. Kasuwa ba zai je ba sai kin ce tashi ka tafi kasuwa. Wannan haka za a yi na.
To amma kuma malam.
Kin ga, kwantar da hankalinki in dai wannan maganin ne. Mai sauƙi ne, akwai duk hanyoyin da za mu bi mu ga cewa wannan maganin ya taɓa kanta. Kar ki damu. A'a, ga ki ɗan kitso.
Shikenan.
Ƙamshi ƙamshi. Kitson nan ya saƙu fa. Za ki ɗau magana hajiya.
Hajiya, to ai abin ba daga nan yake ba, daga jini ne kin sani.
Ina ribon ɗin?
Gashi nan. Kitson yayi kyau ko sosai Hajiya?
Ya yi kyau hajiya. Ai hajiya za ki karɓi masu kyau.
Tun da an gama mata sai a fara yi saboda ina da abubuwan yi da yawa.
Ke, ki dube ni da kyau ki gani. Kin ga na yi kama da wacce bata da abin yi? Ke, ni fa ba irin wa'innan matan ba ne masu zama a gida suna kashe zani. Kina ji ko?
Ai ba a goshi ake manna ba ko? Bare a gani.
Kunga, ni ba na son tashin hankali. Da Allah ƙamshi tun da an gama maki ɗan koma gefe ki ƙarasa shiryawa.
Hajiya sai ki wallahi tallahi sai na yi kwalliya.
Kamshi, dan Allah kulliyan nan ya isa haka.
Hajiya, wallahi ba zan matsa ba sai na gama kwalliya.